Barkanka da shigowa Kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, domin samun cikakken sirrika da muke saki, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda daga zarar an ɗora babban sirri za a sanar da kai. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A 'yan uwa, kamar yadda muka sanar da ku cewa insha Allah za mu kawo muku wani babban sirri mai albarka wanda kowane mutum yake da buƙatuwar ya yi amfani da wannan sirrin, mace ko namiji. Abin da ya sa na ce mace ko namiji, ko da a ce ko baka yin sana'a, yana da kyau ka yi amfani da wannan sirrin mai albarka, domin insha Allah za ka samu alkhairi a jikinsa fiye da yadda baka tunani, cikin yardar Allah. Domin abin da ya sa a yanzu za ku ga mun ɗan karkata a kawo sirrika na jalabi, mun ɗan ajiye tasrifi kaɗan, to saboda sakamakon yadda 'yan uwa ake cikin matsala. Idan aka cika kawo tasrifai da yawa, 'yan uwa ba su da mahaɗan da za su sai kayan haɗi. Wani kuma zai je ya gama kashe kuɗinsa, ya je ya siyo kayan haɗin da ba su ba. Yana ganin ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya ɗan kashe kuɗinsa, ya je kuma ya siyo kayan haɗin da ba shi ba, ya zo ya aikata aiki bai tashi ba, sai ya ga kamar cewa cutar da shi aka yi. To amma idan muka kawo sirrika na jalabi masu ƙarfin gaske wanda mutum zai aikata cikin yardar Allah ya samu wadata, to sai kaga idan an kawo tasrifan an samu sauƙin da za a je a siyo kayan haɗi na ingantacce wanda za a zo a yi aiki. To wannan dalilin shi yasa muke ta kawo wannan sirri na jalabi. Wannan sirrin da kuke gani, sirrin jalabi guda biyu ne, kala biyu ne. Akwai randa, akwai tulu. To wannan shi gaskiya randa ne. Abin da yasa na ce sirrika guda biyu ne na jalabi, akwai sirri na tulu. Sirrin randa na tulu shine wanda in ka aikata shi sai ka fita ka je ka ɗan yi hada-hada na kasuwanci da jama'a, ko kuma ka je ka ɗan yi wa'ansu hulɗoɗi da kake yi da jama'a ta fannin samun kuɗi, sannan ka samu alkhairi a wajensu. Dalili kenan. To shi kuma abin da ake nufi da sirri na randa shine wanda in ka aikata shi, in Allah ya so yadda, ko da kana zaune a cikin ɗaki, za a kawo maka alkhairi har gida ta inda baka tsammani. To wannan shine sirri na randa. Kuma gaskiya wannan sirrin yana daga cikin manya-manyan sirrika na randa na jalabi, wanda dukan wani almajiri idan ya same su zai yi ƙoƙarin ɓoyewa idan har yana da ruwa fa kenan. Domin insha Allahu mu duk abin da muka samu ba za mu ɓoye ba, domin ɓoyewa ba ta da amfani. Ka fito da abu tsakani da Allah, al'ummar Annabi su yi amfani da shi, su ji daɗi, su yi maka addu'a, shine abin da muke buri a kowane lokaci. To amma idan aka ce za a ɓoye, to kaga ba za a amfana ba kenan. Yar addu'ar da ake samu a wajen al'umma, baka san bakin wani ba, in ka san bakin wani, to sai ka ga ka rasa wannan 'yan addu'o'in. Domin alhamdulillah muna jin daɗin irin addu'o'i da muke samu daga wajen 'yan uwa al'ummar Annabi, kuma muna godiya. Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara mana hazaƙa, kuma ya ƙara mana ɗaukaka a dukkan inda muke, ya ƙara ɗaga mana addinin Musulunci bijai sayyidi sadati. To 'yan uwa, shi wannan sirrin kamar yadda kuke ganin sa, yadda ake aikata shi shine kamar haka. Ana rubuta wannan Allahu dahfalushu. Gashi nan idan kun kula na yo zooming ɗin, na janyo muku wato a rubutun saboda kowa ya gani ya kula da kyau. Gashi nan za ku gani Allahu dahfalushu, gashi nan da baƙin rubutu. Gashi nan za ku gan shi da baƙin rubutu. Gashi wannan wanda na ɗan zagaye ɗin, to shine Allahu dahfalushu ake rubuta a ƙafa 1000. Sai ya hayyu ya qayyumu Ita ma 1000. Shikenan, sai ka wanke. In ka wanke, bayan ka wanke, za ka zo ka samu kwano haka ko kuma roba, sai ka zuba wannan rubutun. Idan ka wanke, shikenan, sai ka kawo sabuwar kuɗi na ƙarshen kuɗin garinku. Misali, idan Nijeriya ne, za ka samu ƙarshen kuɗin garin Najeriya shine 1000. Idan Nijar ne, za ka samu ƙarshen kuɗin Nijar naira 1000. Idan Ghana ne, idan Saudiya ne, idan duk dai ƙasar da kake, ƙarshen kuɗin garin za ka samu. Eh, za ka samu kuma ko da a ce bai yi sabo gadal ba, ka samu a ce sabo sabo ne. Eh, shikenan, sai ka sanya ta a cikin wannan rubutun, sai ka bar ta, sai ka ajiye wannan rubutun ya kwana. Idan ya kwana, shikenan, da safe sai ka cire wannan. Ba wai sai lallai da safe ba, saboda yanayi na tambaya, ko da a ce an samu matsala baka cire da safen ba, babu matsala, amma dai an so ka cire da safen nan ka shanya ta. In ka cire ta da safen nan, za ka shanya ta a ɗaki. Gaskiya kar a sake rana ta dake ta. Idan rana ta dake wannan 1000n, to aikin ya ɓaci gaskiya. To shikenan, idan ta bushe, a inuwa ake busar da ita. In so samu ne ma ka batta a ɗaki ta bushe, sai ka zo ka buga wannan hatimin a kanta. In ka buga, shi kenan. A tsakiya gashi nan kuna ganin nasa "Allahumma arzuquni malan kasira." To shikenan, kai ma abin da zaka sa kenan. Eh, idan kuma ba kuɗi kake buƙata ba, gida kake buƙata, zaka iya sawa "Allahumma arzuquni malan kasiran addaru." In kuma har da mota, zaka sa wasayyara ko kuma wal haji wal umratu. To insha Allah duk dai abin da ka sa zaka samu cikin yardar Allah. Amma dai gaskiya an fi saka kuɗi, saboda gaskiya wannan sirrin ya fi ƙarfi a fannin na kuɗi. Shikenan, bayan ka sa, za ka samu kafur. Eh, ba kafur tayyara ba, kafur wannan wanda ake siyarwa a 'yan koli, wanda ake sawa a kaya, ake maganin ƙwarƙwata da shi. Eh, ba shi da wani tsada. Za ka zo ka sa shi, za ka zuba shi a cikin wannan, wato a tsakiyar inda ka sa wannan malan kasiran ɗin, sai ka naɗe laya. Bayan ka naɗe wannan layar, ba wai rufa ta ake ba, a'a, ba a rufa ta. Da ka naɗe ta, shikenan, sai ka samu carbi wanda za ka yi aikin, sai ka ɗaura ta akan carbin nan. Eh, in ka ɗaura ta akan carbin nan, shikenan, da daddare ake wannan aikin. Da daddare za ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila, ka yi muftahul amal, sai ka kama wuridin Allahu dahfalushu, Allahu dahfalushu, Allahu dahfalushu, za ka yi 1000. Sannan sai ka yi wuridin ya hayyu ya qayyumu 1000. Sai kuma washe gari nan ma sai ka yi, sai ka ajiye wannan carbin. Eh, ba a yawo da shi gaskiya, dan ba a so ya shiga wannan 1000n ta shiga rana. Eh, ba a so kwata-kwata da shiga rana. Insha Allahu shikenan, za ka yi wannan aikin. Bayan ka gama, tsawon sati ɗaya ake aikin, gaskiya ba a wuce sati ɗaya. To insha Allahu in dai ka yi aikin nan, ba za ka wuce sati ɗaya ba, za ka samu alkhairin da baka tsammani cikin yardar Allah. Ko da kuwa a ce baka da sana'a, za ka yi mamakin yadda Allah zai buɗo maka hanyoyi. Wallahi tallahi, kana zaune a gida wani zai kawo maka kuɗi kawai ya ce maka gashi sadaka. Idan kai almajiri ne, mai aikin makaranta ne, wani kawai zai kawo maka aiki ne ya ce maka ga kuɗi kawai, ya ce maka ka ce a dawo a karɓi rubutu, amma ba za ka gan shi ya dawo ba. Wannan sirrin haka yake mai albarka. Da haka yan uwa, muna yi kowa fatan alkhairi da fatan za a jarraba kuma a ji daɗin wannan sirrin insha Allah. Domin yanzu gaskiya abin da ya sa za mu fi karkata akan jalabi, amma ba wai za mu daina kawo tasrifin ba ne gaba ɗaya. A za mu ganga kawowa, amma za mu ɗan fi karkata akan jalabi jalabi, domin akwai sirrin da za mu kawo shi insha Allah na tasrifi shi ma kwanan nan. Eh, amma dai ba kamar da ba. Yanzu za mu ɗan ajiye fannin jalabi kaɗan, za mu ringa kawo sirrin, za mu ɗan ajiye tasrifi kaɗan, za mu ɗan ringa kawo sirrika na jalabi, su za su fi yawa a wannan gida. Domin gaskiya sirrin jalabi yana da matuƙar amfani a wajen almajiri. Eh, a wajen almajiri, ba wai iya tasrifi ba. Sirrin jalabi ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Ka aikata sirri, manya-manyan mutane mata da maza su ringa zuwa wajenka, shi ne magana.
Ba wai a kawai kai ta tasrifi ba. To shikenan, idan za ka yi aikin, amma abin da na manta ban gaya muku ba shine za ka samu turaren Binta Sudan, a cikin ɗaya za a yi biyu. Idan har kana son iya mata su ringa zuwa wajenka, harkar kasuwancin da kake ko kuma aikin makaranta da kake, iya mata kake so su ringa zuwa wajenka ko yaushe, to shikenan, za ka samu turaren ɗan duwala. Za ka dinga shafa shi, za ka shafa shi lokacin da za ka yi aikin nan, za ka shafa shi sau ɗaya ake shafawa a jikin wannan carbin. Eh, a jikin wannan carbin, bayan ka ɗaura wannan 1000, za ka shafe jikin carbin da kuma wannan 1000. Idan kuma mata da maza kake so su dinga zuwa wajenka, to shikenan, za ka samu turaren wato me yake da suna kamfani wanda ake ce mai garambasa. Eh, to za ka same shi. Idan kuma wato kana so kamar kasuwanci kake, kana so ya kasance maza da mata, kafurai da musulmai, kowa ya ringa zuwa wajenka, da turawa, dukkan waɗansu jama'a su ringa zuwa wajenka, to za ka samu turaren Binta Sudan, za ka shafa a jikinka. Shi kuma wannan rubutun da na faɗa, ba wai kar na manta ban yi bayaninsa ba, yanayi na ɗan sha'afa. To za ka sha ne bayan ka sha wannan rubutun lokacin da za ka shiga aikin kenan. Bayan ka zauna ka yi, bayan ka gama haɗa komai, za ka sha wannan rubutun, sai ka shafe jikinka gaba ɗaya. Sannan sai ka ɗaura, sai ka kawo wannan turaren a cikin wanda ka samu, sai ka zo ka shafa. Idan kuma kuɗi kawai kake so, ko ta wace hanyoyi Allah ya buɗo maka ƙofofi na alkhairi, to za ka samu Kanzul Mali ko kuma Nur Muhammad, sai ka shafa. So ɗaya ake shafa. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya sa mu dace.